إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa wanda sauti na yake kai musu, maza da mata, yara da ƙanana, duk wanda ya tura wanga audio, Ubangiji Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bashi duk abin da yake roƙo ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Duk wanda ya tura wanga audio, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tsare shi da sharrin duniya da duk abin da yake tsoro ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bayanin da za mu yi ya danganci sallah. An yi ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tambaya, ayyu a'mal afdal inda Allahi? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, as-salatu fil waqtiha. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani aiki na yahi girma, wani aiki na yahi falala, wani aiki yahi ɗaukaka? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, as-salatu fil waqtiha, sallah a cikin lokacinta. ‘Yan uwa, ina waɗanda ke jin ana hayya alal sala, hayya alal fala, yana karɓan kuɗi? Ina wanda yake ji ana as-salatu khairun minan nawm, yana ji ga kunnen shi amma yana kwana? To ‘yan uwa, kan mu mance, an yi ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam tambaya dangance da abin da za a ware ma ɗan adam hisabi a ranar tashin kiyama. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, as-sala. Ba a tambaye ka zakka, ba a tambaye ka haji, ba a tambaye ka sadaka, ba a tambaye ka duk wani aiki da ka sani ana yi ma Allah nan a samu lada, wallahi ba a tambaye ka shi. Farkon abin da za a fara maka bincike, farkon abin da za a fara maka bincike a ranar tashin kiyama, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce as-sala, sallah. Yan uwa, a kiyaye sallah guda biyar a cikin lokaci. Ina wanda saboda tonkar dala 20 na hana shi zuwa sallah? Ina wanda ke saide-saide, kana jin ana qad qamati salatu, qad qamati sala, kana nan kana karɓan kuɗi? Kakkamance, duk wanda ya yi ma Allah sallah a cikin lokaci, za a baka daraja, daraja, daraja 20 har kusan da bakwai. Duk wanda ya ƙi yin sallah a lokaci, ya ta yi ta lokacin da shi ya ga dama, to wannan sallah taka Allah bai so. Duk wanda yake ji ana iƙama ya ƙi zuwa ya ta yi sallah ba tare da lalura ya mance ba, yana gani ana sallah ya ƙiya, to in lokacin da kai ka ga dama ka kai ma Allah sallah, to wannan sallah taka Allah bai so. ‘Yan uwa, a ji tsoron Allah, a kiyaye sallah a lokaci, a kiyaye sallah a lokaci. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zai barin duniya yake cewa, as-salah, as-salah, as-salah wa ma malakat aymanukum. Ku kiyaye sallah, ku kiyaye sallah da mata da aga hannunku da abin da kun ka mallaka na mata. Annabi zai barin duniya kenan wa yana ku kiyaye sallah, ku kiyaye sallah da mata da aga hannunku. Allah Subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. ‘Yan uwa, sallah haske ce, sallah haske ne. Kuma duk mai tsayar da sallah, duk mai tsayar da sallah, kamar da Allah Subhanahu wa ta'ala ke cewa, inna salati tanha anil fashai wal munkar wal zikrillahu akbar. Ita sallah in ta tsayu tana hana ka sauraron music, tana hana ka caca, tana hana ka shan giya, tana hana ka zina. In dai sallah ta tsayi, wa'inga abubuwa duk tana hana ka su. Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon kiyaye salloli a lokaci. Wallahi ‘yan uwa, barin sallah tana ba da tsoro. Ka diba ka gani, ranar tashin kiyama abin da za a fara yi maka bincike, abin da ka zo da shi shine sallah. Kenan da ni da kai, wallahi mu kiyaye sallah. Ina waɗanda ba su sallar asuba?
Akwai waɗanda kwata-kwata su sallah asuba ba cikin ma program kinsu, sai dai lokacin da ya tashi da safe za shi na kasuwa ko za shi na wajen aiki, da ya hito da dushar ya yi wanka, sai shi arwalla, shi sallah, kuma shi hita. To akwai kabari, wallahi ƙarshen alewa ƙasa. Ka so baka so ba, mala'ikan mutuwa sai ya hidda ranka. Ka so baka so ba, da gangan ko kana ji kana gani, wallahi za a ɗauki ranka. Kun baka san lokacin da mutuwa za ta zo maka ba. Wata rana za ka hitowa zuwa kasuwa, wallahi baka koma gida, sai dai a bada labarinka. Wata rana za ka shiga gida, wallahi ƙarshen shiganka kenan gidan na, wallahi baka hitowa. To Allah subhanahu wata'ala ya gafarta muna, Allah ya taimake mu. Duk wanda ya taya ni watsa wa'inga audio, Ubangiji Allah da mu da su duka, Allah ya biya mana bukatunmu, Allah ya tsare mu da abin da duk muke jin tsoro su duniya da lahira. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.